'Yar iskar ƙwaila, kashi na 17. Gaba ɗaya masarautar Zazzau ta kiɗime wajen hidiman bikin tilon ɗanta guda ɗaya, wato Yarima Aliyu, ɗa ɗaya namiji a wannan masarauta mai albarka. Yau za a kawo Gimbiya Zinatu cikin wannan masarauta ita da 'yan uwanta, har sai bayan an ɗaura aure za su wuce a bar amarya a nan. Don haka an ware musu gefen su guda na daban. Yarima ne zaune a kan gadon ɗakin shi yana ta faman yin tsaki. Ga kayan da zai sa an ware mishi. Ga shi yana ta kiran gimbiyar shi Zainab, wato Bariki, ta ƙi ɗauka. Message ya mata tare da faɗin, "Please pick my call." Reply ta mishi da faɗin, "Sorry, I can't pick your call now. Har sai bayan biki, kar mu shiga haƙƙin amarya." Yana karanta message ɗin ya buga hannun shi biyu domin yana bala'in son jin muryarta. Ga shi daga yau babu inda za shi har sai an ɗaura aure. Tashi ya tare da faɗin, "In dai ba za ki ɗauki wayata ba, dole in karya wannan al'adar in je in ganki, tunda ba addini ba ne." Tunawa da ya an ce Gimbiya Zinatu nan da minti 30 za su ƙaraso, kuma shi zai tarbe ta. Ɗan shiru ya yana nazari, sannan ya ɗauki key ɗin motarsa, daga gani shi kaɗai zai fita, tare da faɗin, "I have to see my princess." Fita ya buɗe ƙofar shi, ganin fadawa a wajen ya sa ya yi tsaki, domin ya tabbatar ba za su bari ya fita shi ɗaya ba, sannan in ya fita da su akwai matsala. Ɗan shiru ya sannan ya dake tare da fitowa. Nan suka zube suna gyara kimtsi. Allah ya taimaki Yarima mai jiran gado. Takawar ka lafiya. Dakatar da su ya alamar ya isa. Gaba ya suka tashi suna ƙoƙarin bin shi, ya dakatar da su tare da faɗin, "Bana buƙatar ku bi ni." Kan suna ƙasa suka amsa da faɗin, "Ko me Yarima ya ce dole mu bi." Murmushi ya cikin jin daɗi tare da yin gaba. Mota ya shiga, gaba ɗaya motar tinted ce. Baka ganin wanda ke cikin motar, amma na cikin motar na iya ganin ka. Har ya tada motar sai ga Usman kamar daga sama. Buɗe motar ya shiga tare da faɗin, "Ina za ka? Gimbiya ta ƙaraso, kai ake jira." Yarima Aliyu tsaki ya tare da kashe motar ya fita cikin takaici. Ganin ya fita ya sa Usman bin shi a baya. Darar ɗakin shi ya shiga, kayan da aka ce zai sa idan Gimbiya ta zo su ya sa, sannan ya fito a falo ya ga Usman. Bai ko kula shi ba, ya yi waje abin shi. Ganin haka ya sa Usman ya bi shi a baya yana murmushi. Ko da Yarima ya fito, fadawa suka bi shi. Direct wajen motocin shi ya nufa, suka buɗe mai ya shiga. Usman shi ma da sauri ya shige aka ja don zuwa gidan Sarkin Katsina da kenan domin su je su taho da su. Ko da suka ƙarasa, duka mutane suna mota. Gimbiya ce ta fito, fadawa suka mata iso har motar da Yarima Aliyu yake. Ta shiga ta zauna a baya. Usman kuma ya koma wata motar. Bayan Gimbiya Zinatu ta shiga, ta kalli Yarima cikin murmushi tare da faɗin, "Wow, my handsome." Ido ya rufe cikin takaici. Ji bayan da take abu a gaban direba. Jan motar aka yi suka fara tafiya, sannan ta sa hannunta cikin na Yarima. Kallon hannun ya tare da kallonta ya watsa mata wani irin kallo. Da sauri ta cire hannunta ganin irin kallon da ya mata. Ganin yadda ya daura fuska ya sa ta ji ya bata tsoro. Hakan ya sa ta kama bakinta ta yi shiru. Bayan sun ƙarasa masarautar tasu, aka buɗe musu mota suka fito. Su Mom ne a tsaye da wasu fadawa domin tarbar su. Gimbiya da Yarima suka fito, tafiya suke a tare har inda aka ware musu. Wajen babba ne, gefen Gimbiya da ƙawayenta babba, sannan gefen danginta shi ma babba ne. Bayan Gimbiya Zinatu ta shiga ciki zama ta yi, sai ta ga Yarima zai fita. Ta yi carab ta ce, "Yarima, ba yanzu za ka fita ba." Ya ce, "Ai ba gadin ki aka bani ba." Yana faɗin haka ya sa kai ya fita. A falo ya ga su Mom suna ƙoƙarin shigowa ciki. Mom ganin ya fito ta yi mai wani irin kallo alamar ka koma. Ran sha jagule dole ya koma ciki. Tare suka shiga. Gimbiya Zinatu gaida Mom ta yi cikin girmamawa. Mom amsawa ta yi tare da faɗin, "Tubarkalla." Su Hafsat zama suka yi suna jin Gimbiya da hira. Duk da tana yi tana ɗan jin kunya kamar da gaske. Mom ita da Yarima suka fita. Ɗakin Yarima suka yi, ta ce, "Yarima, wai kai me ke damun ka ne? A haka kake son in bari ka ƙara auren? Ji bayan da kake wa yarinyar nan. Anya za ka yi adalci kuwa?" Da sauri ya ce, "Mom, ki yi haƙuri. Yau raina a ɓace yake, amma kin san your son zai yi adalci, Mom." Murmushi Mom ta yi ta ce, "Wa ya ɓata ma rai?" Ɗan shiru ya yi kafin ya ce, "Mom, Zainab ta ƙi ɗaukar wayata, wai sai bayan bikina. Gashi babu inda zani har sai an ɗaura aure." Murmushi Mom ta yi don ta gane ita ce wadda ɗan nata yake so. Ta ce, "Ba ni namban ta in kira maka ita." Kamar yana jira, da sauri ya karanto mata namban. Dialing Mom ta yi ringing ɗaya biyu, Bariki ta ɗauka tare da yin sallama, don tunda ta ga namban take tunani, don ta ga special number ce shi yasa ta yi sallama.
Amsawa Mom ta yi tare da faɗin, "My daughter, Yarima ya kawo ƙarar ki, kin ki ɗaukar wayarsa." Jin haka ya sa ta gane mom ɗin shi ce. Da sauri ta gaida mom cikin girmamawa. Amsawa mom ta yi tare da bama Yarima waya, sannan ta fita. Yarima ya ce, "My princess, kin san kuwa irin cikin damuwar da na shiga? Wannan wani irin punishment ne haka? Kin sa na shiga damuwa sosai na rashin jin muryarki." Bariki ta ce, "Shine ka sa mom ta kira ni ko?" Murmushi ya yi tare da faɗin, "Ai da na san haka ne da tuni na faɗa mata. Zainab, I'm so worried about you. Har na fito zan zo wajenki aka kira ni." Ta ce, "Yarima, amma ka ce ba za ka fita ba sai bayan aure. Ko ka manta ka ce haka al'adar take?" Ya ce, "Ban manta ba. Daman na san saboda kina tunanin ba zan zo ba yasa kika ki ɗaukar wayata. Ai inda ban yi magana da ke ba, to yau komin dare sai na zo na ganki." Murmushi kurum ta yi mai sauti har sai da ya ji. Ya ce, "I miss you, my princess. Ya shirye-shiryen walima?" Ta ce, "Alhamdulillah, muna ta yi. Ga kai ya ɗauki zafi. Sai na ga an yi an gama kafin in huta." Yarima ya ce, "Allah ya taimaka. Gaskiya kina buƙatar hutu." Ta ce, "Haka ne kam. Idan muka gama zan ta yin barci har na tsawon sati ɗaya, in kashe wayata in huta." Yarima Aliyu ya ce, "You are joking. Ban yarda da kashe waya ba." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Ina amaryarmu?" Ya ce, "Tana nan, yanzu ma za ni in ganta." Bariki ta ce, "To sai ka dawo." Tana ƙoƙarin kashe wayar. Ya ce, "Kar ki kashe min waya, ban gama magana da ke ba." Ta ce, "Yarima, amarya na jiran ka fa." Ya ce, "I know, ita da za mu kwana gida ɗaya." Bariki wani abu ta ji ya tokare mata a rai, amma sai ta dake ta ce, "Mm." Yarima jin ta yi shiru ya sa ya canza maganan da faɗin, "My princess, very soon za a turo gidanku. Saboda haka dan Allah ganin da zan miki a gidanku nake son in ganki. Tunda har kin amince min, ina ga idan na zo babu wani laifi. Sannan a ranar da zan zo zan nemi izini wajen baba." Ta ce, "Allah ya kai mu lokacin da za ka zo." Ya amsa da amin tare da faɗin, "My wife to be, insha Allah." Murmushi ta cikin jin daɗi. Sun daɗe suna hira cikin so da ƙauna kafin su yi sallama, tare da faɗin in ya kira ta ta ɗauka ko ya faɗa wa mom. Dariya ta yi tare da faɗin, "Zan ɗauka." Hajiya Habiba ce zaune daga ita sai rigar bacci. Haulat kuma kwance akan cinyarta tana danna waya. Wayar Hajiya Habiba da ke ajiye kusa da ita ta fara ƙara. Ɗauka ta ta ga son, da sauri ta ɗauka tare da faɗin, "Ya na ga ka ta Najeriya?" Dariya yayi tare da faɗin, "Mom, ina airport fa. Ki turo a ɗauke ni." Hajiya Habiba ta ce, "What? What a surprise! Bari in turo yanzu a taho da kai." Tashi tai tana faɗin, "Haulat, tashi ki sa kayan mutunci. Ɗana ya dawo. Yanzu za a ɗauko shi daga airport." Haulat ta ce, "Wow mom, ki ce bros ɗina." Tashi ta ita ma ta nufi toilet don ta yi wanka. Don ba su daɗe da gama sheƙe ayarsu ba suka zauna a nan. Hajiya Habiba ta sa a je a ɗauko mata gudan ɗan nata daga airport. Ita ma ta yi wanka ta sa riga da zani atamfa mai kyau, don dama tana da kyan jiki. Zama ta yi a falo tana jiran isowar ɗan nata. Haulat sai ta fito ita ma cikin doguwar riga. Ɗinkin ya yi mata ɗasa jiki, ta yi kyau sosai. Nufan Hajiya Habiba ta yi tare da manna mata kiss a baki. Hajiya Habiba ta ja baya tare da faɗin, "A'a, dakata, mu bar wannan abin sai a cikin ɗaki. Any moment ɗana zai iya faɗowa, so ya kamata mu dinga taka tsantsan." Haulat ta ce, "Kai mom, na ga kin yi min kyau ne. Da na ganki har na fara sha'awar ki. So nake mu yi love, please mom." Hajiya Habiba ta ce, "Sorry my daughter, bari Farhan ya zo. In ya shiga ɗakinsa sai mu je mu yi abin da za mu yi." Haulat ta ce, "To shikenan, ba damuwa." Suna cikin hira sai ga wani saurayi ya shigo falon. Da sauri Hajiya Habiba ta tashi ta nufe shi tare da rungume shi tana faɗin, "Welcome son." Ya ce, "Mom, I really miss you," tare da ƙara rungume ta. Idon shi ya sauka akan Haulat da ke tsaye tana murmushi. Ido ya ƙura mata na wani ɗan lokaci, sannan ya ɗan saki mom ɗin shi tare da faɗin, "Mom, baƙuwa kuka yi?" Hajiya Habiba ta ce, "Eh son," tare da faɗin, "Haulat, ga Farhan." Haulat ta ce, "Sannu da zuwa." Murmushi ya sakar mata tare da faɗin, "Yauwa, na gode." Hajiya Habiba jan shi tai suka yi sama da ɗakin shi suka nufa. Suna shiga ya ce, "Kai mom, amma wannan yarinyar tana da kyau sosai." Hajiya Habiba ɓata fuska ta tare da faɗin, "To in ma kana tunanin wani abu ka bari, domin bikinta ya kusa." Dariya kawai ya sannan ya shiga toilet don ya yi wanka. Ganin ya shiga toilet ya sa Hajiya Habiba fita don ta jira shi a dining table ya zo ya ci abinci. A falo ta ga Haulat tana waya tana murmushi. Tun kafin ta ƙarasa ta ɗaura fuska domin ganin yadda take wani irin murmushi. Kusa da Haulat ta je tana faɗin, "Ke da wa kike waya?" Kashe wayan ta tare da faɗin, "Mom, ni da wani guy ɗina ne fa." Hajiya Habiba ta ce, "Okay." Dan a zatanta Haulat na waya da wata mace ne, shi yasa take wani kashe murya.
Farhan ne ya fito cikin ƙananan kaya, ya yi kyau sosai, don ba laifi yana da kyau, dogo ne, ba shi da jiki sosai. Kallon Haulat ta yi wacce take danna waya, ya ce mata, "Haulat, come let eat together." Tashi ta suka nufi dining wanda Hajiya Habiba ke zaune tana jiran fitowar shi. Hajiya Habiba ce ta zuba mai abinci. Fara ci yana yi yana kallon Haulat. Duk da Hajiya Habiba na lura da hakan, wanda take ganin ya kamata ta ɗauki mataki da wuri. Yau ake shirya Mother's Day wanda mom ɗin Yarima ce ta haɗa, kuma a cikin masarautar za a yi. Ƙarfe 2 na rana aka sa, mutane har sun fara hallara. Amarya ce cikin wasu irin kaya masu ɗaukar hankali, da kaga kayan kasan masu tsada ne matuƙa. An yi mata kwalliya na kece raini, babu laifi ta yi kyau sosai. Bayan an gama shirya ta za ta fita, aka sa mata wata alkyabba a kan kayan. Ƙawayenta suka jero kuyangi na baya, har wajen da aka tanada don zaman amarya. Yarima Aliyu kam yana gefen shi cikin bedroom ɗin shi, shi da Usman. Falon kuwa cike yake da abokan shi. Usman da ke zaune a gefe ya ce, "Please Yarima, ka tashi ka shirya mana. Mu je, ko da minti 5 ne mu sai mu bar wajen. Please ka tashi ka." Kiran mom ɗin Yarima cikin wayar Usman ne ya katse mai magana, tare da faɗin, "Kaga mom ce ke kira, ka tashi mu je." Ɗauka Usman ya yi, mom ta fara mishi faɗa me suke jira har yanzu ba su fito ba. Haƙuri ya fara bata yana faɗin, "Ranke daɗe, ga mu nan zuwa yanzun nan." Usman kallon Yarima ya ce, "Mom ce ta ce maza maza mu zo yanzu." Yarima ya tashi rai a jagule, ganin ya tashi ya sa Usman fita don ya bashi waje ya shirya. Ya yi kusan minti 30 sannan ya fito, cikin wata shegiyar shadda mai tsada tare da malin-malin. Ba ƙaramin kyau Yarima Aliyu ya yi ba, ƙamshi kawai ke tashi. Ganin fitowar shi ya sa abokan shi suka tashi don tafiya wajen Mother's Day ɗin. Tun a nan wasu suka fara ɗaukar shi hotuna. Suna fita fadawa suka fara kirari har wajen Mother's Day ɗin suka je. Inda Yarima ya zauna kusa da amarya, wato Gimbiya Zinatu. Sun yi matuƙar kyau sosai, ana ta ɗaukar su hotuna. Na aka saka waƙa inda aka buƙaci amarya da ango su fito. Yarima tashi ya inda suka jero tare da Gimbiya ta sakala hannunta cikin na Yarima har filin inda za su yi rawa. Nan suka fara rawa ta manne jikinsa, duk da Yarima yana ɗan basarwa baya sanyi. Na abokan shi suka fito suna mishi liƙi, ƙawayenta su ma suka fito suna musu liƙin. Abin da ya gwanin ban sha'awa, ana ta ɗaukar hotuna. Har 'yan gidan TV su ma sun zo suna ɗauka. Aka yi ta watsi da naira kamar ba gobe. Yarima ko awa ɗaya bai yi ba ya bar wajen ya samu ya silale. Ango ya gudu sai abokan ango kawai. Ganin Yarima baya wajen ya sa su ma suka bar wajen. Yarima ɗakin shi ya shiga inda ya kira Bariki har sau uku ba ta yi picking ba. Ya yi tsaki cikin ran shi yana faɗin, "To waya ina ta ajiye wayar ne haka?" Ƙara kira ya amma still ba ta yi picking ba. Jin ƙarar buɗe ƙofa ya sa bai ƙara kira ba. Abokan shi ne suka shigo suna faɗin, "Sai ka fita babu wanda ya sani." Shiru ya ba tare da ya tanka musu ba. Dan shi rashin ɗaukar wayar Zainab yana sa shi cikin wani irin hali. Bariki kam tana kallon kiran shi take ɗauka domin wani irin azababban kishi take ji. Dan ya faɗa mata yau za su yi Mother's Day. Ta san muddin ta ɗauka sai ta ji wani abun. Ta rasa me yasa ta kasa controlling kanta, tana matuƙar kishin Yarima. Wani hawaye ne ya zubo mata tare da fargabar duk ranar da Yarima ya san tana bin maza ta shiga uku. Ƙirgawa ta fara yi rabanta da ɗa namiji. Ta ce, "Dole ina gama istibra'i mu ya aure, kar ya ja wani lokaci kafin a samu masu bakin jaɓa su faɗa wa Yarima ya fasa aure na." Tunawa ta yi sanda yake faɗa mata, "Zina kawai zaki aikata in fasa aurenki." Lallai Yarima in ya san na bi maza ba zai aure ni ba. Dole in sa a yi bikin da wuri, in ya so bayan bikin zan faɗa mishi komai da bakina. Tabbas dole auren ya zama na sirri, ba kowa zai san an ɗaura ba sai an ɗaura. A hankali ta furta, "Karuwanci bai yi ba." Yau ce rana ta farko da ta yi da na sani tare da biye wa zuciyarta da ta ingiza ta. Cikin raunananniyar murya ta ce, "Me yasa na yanke hukunci cikin fushi?" Wani irin kuka ya ƙwace mata mai taɓa zuciya.